أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan gidan TV mai tarin albarka, Alwilaya TV Hausa, inda muke ɗauke da shiri na musamman wanda muna fatan a kasance tare da mu daga farkon wannan shiri har ƙarshen shi domin a ji tsaraban da muke ɗauke da shi. Wanda a dama gare ni ina tare da Sheikh Adam Abdullah, a hagu gare ni kuma ina tare da Sheikh Umar Yunus. Akarmakum Allah, assalamu alaikum. Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, masha Allahu, akarmakumullah, Malam Adam Abdullah, za mu na'am, wato Alhaji Adam Abdullah, muna so ku gabatar da kanku ga masu kallo.
Okay.
Na'am.
To, ni da sunana Adamu Abdullahi, ina zaune ne a ƙauye, wani gari da ake ce mashi Magaman Jibiya a jihar Katsina a Najeriya. Yawa.
Masha Allah. To, masha Allahu, Alhaji Adam, muna godiya sosai. Malam Umar Yunus, muna so ku gabatar da kanku ga masu kallo.
Alhamdulillah, ni sunana Umar Yunusa, na wani gari ne ana ce masa Azare a jihar Bauchi, Najeriya. Insha Allah.
To, muna godiya sosai, insha Allah, da fatan masu kallon mu za su kasance da mu a cikin wannan shiri. Akar makalla, to zan so in komo gare ku. Tambaya ta ta farko, menene muhimmancin aikin yi ga matashi? Muna so mu ji tsokacin da za ku yi. Na'am.
Okay. Yau to shi muhimmancin aikin yi ga matashi ba ƙaramin muhimmanci ke gare shi ba. Na ɗaya dai, zai zama wannan abin, yawan wannan abin ko makankantan shi ya kare mutuncin shi. Ƙila ma hada na zuri'ar gidansu da kuma na addinin shi. Saboda zai kare shi daga faɗawa wasu halaye ko na ɗauke-ɗauke ko na taɓa kayan wani ko na shigaltuwa da wasu halaye kamar su shaye-shaye da sauransu. Saboda ko da yaushe zai zama lokacin da abokan shi ke can suna shaye-shaye ko suna yawon banza, shi na wajen sana'a, shi na wajen aikin yin shi. To wannan zai kare shi daga faɗawa hannun mugayen abokai da sauransu.
Na'am, wanda mun san su abokai suna da kusan nasu tasiri ga abokin zamansu sosan gaske.
Sosai, ai mugun aboki yakan halaka ko mun ɗabi'o'in yaro masu kyau, inda zai abuta da wani wanda nashi kuma ba su da kyau, a cikin sauƙi zai iya juya shi ya koya mashi waɗannan mugayen ɗabi'o'in.
Na'am. To, masha Allahu, Malam Umar Yunus, kun ji abin da Alhaji Adam ya faɗa mana dangance da muhimmancin aikin yi ga matashi. Ban san ko me za ku ƙara a kai ba.
Na'am. To alhamdulillah, alhamdulillah, uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir na'am. A lallai shi abin yi, aikin abin yi a wajen matashi abu ne mai muhimmancin gaske. Kusan idan ka ɗauka ma zai zama kamar shi samun abin yi a wajen matashi kamar shi ne kusan kususan ɗin farkon foundation ɗin rayuwarsa. Saboda shi duk a lokacin da shi matashi ya zama yana da abin da yake iya yi na dogaro da kansa, wanda zai iya wa kansa bukatu ba tare da sai an masa kowace irin buƙata ba. To yana shagaltuwa da wannan abun. Saboda haka duk wani abokin da zai zo, lama budda in dai ba zai masa abin, ba zai masa magana ta akan abin da ya shafi sana'a ba, za ga ba da shi yake yi ba. So kullum tunaninsa yaya zai yi ya iso wane ta wajen rufin asiri, yaya zai yi ya taimaki gidansu, ya zai yi ya inganta. In za ka iya samu matashi yana karatu, amma wala Allah abin da ya shafi uniform, wani biro, wani kuɗin tara, sai ka koda mahaifa sun ce masa gashi, sai ce a'a, ina da abin da zan iya yi wa kaina buƙata.
Sosai. Idan zai zamanto hatta mahaifan shi ma zai kama musu lokaci guda.
Sai samu sauƙin wannan lamari ɗin. Ko ba haka ba? So da kaga ashe ya zama, wato misali ya zama cewa tun yana yaro ya koyi tausayi sakamakon sana'arsa ko sakamakon abin yi ɗinsa. So kaga ba ƙaramin muhimmanci ne da shi ba. Kuma a lokaci guda duk mutumin da yake da abin yi Yana juyawa, yana tafiya, wato hankali yana zuwa masa, sannan yana faɗaɗa abin da yake yi ɗin. To sai ka ga cewa ya kai wani manzilin da shi kansa sai ya samu kansa a yanda yake ake buƙata.
Na'am.
Bi ma'ana, misali za ka iya samu idan mutum ne wala Allah yana buge bugensa da ɗan kuɗinsa, wala Allah bai wuce 1,000 ba, yana bugawa, yana yi, yana yi.
Na'am.
To ganin cewa iyayen ganin cewa yana ƙoƙari, za su zama suna ƙaunarsa, suna son sa, suna masa addu'a, sai ka ga yana ci gaba kuma ba zai ke saɓa masu ba.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Saboda na'am,
Wato afwan Malam Umar, kun yi wani ishara mai muhimmanci sosai a cikin magananku.
na'am,
Sanda kuka ce ko da 1,000 kenan, matashi kad shirye na aikin yi duk yanda yake ɗan kaɗan, komi zaman shi ƙarami.
ƙwarai kuwa.
Na'am.
Lallai ni kamar ni zan iya ba da taƙaice kamar tarihi na.
Na'am.
Lalle na fara jari na da ₦700 ne ta wannan lokacin.
Allah, Allah, Allah. Mhm.
Kuma lalle mahaifina na da rufin asirin da zan iya zuwa in ce masa ya bani kuɗi na yi kasuwa.
Na'am.
To amma ban iya zuwa na ce masa ya bani ba saboda ina ganin shi kamar nauyi ya masa yawa.
Na'am.
Saboda haka to amma ni ya zan yi in dogara da kaina?
Na'am.
So wannan abin da nake juyawa, ina juyawa da sai kayan kaɗan na tafi nan in tafi nan a juya har Allah ta'ala yake sawa abin albarka.
Na'am.
Idan mahaifina ya ɗauko kuɗinsa na ya aike ni in siyo masa kaya, to nakan yi ƙoƙarin nasu in siyo masa wannan kaya duk inda zan yi da kuma duk inda kowace irin wahala zan sha dan na ga cewa na siyo masa kayan da zai amfana da shi, to nakan yi.
Na'am. Mhm. Na'am. To kuma da ta wannan hanyar ma Allah ya sa albarka.
To kuma ta wannan hanyar kuma Allah ta'ala sa albarka.
To muna godiya sosai insha Allah Malam Umar Yunus.
Insha Allah, to insha Allah.
To insha Allah Alhaji Adam, sai tambaya ta gaba. Kenan waɗanne hanyoyi ya kamata matashi ya bi domin ya samu aikin yi? Na'am.
Yauwa. Hanyoyin da matashi ya kamata ya bi ya samu aikin yi, musamman ma irin wannan lokacin da ake ciki na mutane sun yawa, dogara ga gwamnati kacokan ba ma zai kai mu, musamman mutum ya kalli yankunan arewa na Najeriya zai ga famar da ake ciki, gaskiya ba aiki.
Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
Dan duk wani gida da ka je indai babban gida ne, wani wuri kana samun yara sun kai 10 samari matasa, wasu ma sun kai shekara 30 zuwa sama, amma sai ka tarar ko ƙwara ɗaya ne ke da aikin yi, saura zaune.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
To kaga irin wannan ya kamata ne shi matashi tun yana ƙarami ya zama cire dogaro da cewa in ka yi karatu dole sai gwamnati ta baka aiki.
Na'am.
Ya kamata a ce matasan mu su cire kansu daga irin wannan abin.
Na'am.
Ya zama duk da dai akwai dasisa ta musamman Turawa, tun da lokacin koya karatun mu mahi yawanci sai aka ɗora mu koya karatu sai a ce dama don a yi aiki ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ka yi aiki za ka zama kaza, za ka zama kaza, za ka zama kaza.
Na'am.
Alhali yanzu kuma shi wani abin ya wuce, ba a zama wannan kaza.
Na'am, wato shi matashi in yayi karatu, yayi karatu ne don shi hidda kanshi daga cikin jahilci, ba don gwamnati ta ba shi aiki ba.
Yauwa, yauwa, ba dan a bashi aikin ofis ba.
Na'am.
Yauwa, in ya sa wannan a zuciyar shi to za ka ga wannan ne zai sa ko da yana karatu to kuma yana leƙe-leƙen wace irin sana'a zai je ya riƙa kamawa.
Mhm. Na'am. Na'am.
Yauwa, wasu da yawa za ka gansu a gareji da safe su je makaranta, in sun dawo su abin nan. Ko kuma irin kamar sana'o'in mu ma, irin ina yin sana'a biredi ne, za ka ga da yawa waɗansu matasan suna zuwa suna kakkamawa. Ko ni ma dai kaina na ga tun daga firamare ina da sauransu da irin ba na san misali gidanmu ana iya ɗaukan nauyina in yi komai.
Na'am. Na'am.
Amma gaskiya ba wannan na nufa ba, sai na nufi in je in riƙa aiki ana bani, da haka na riƙa samun kuɗin tara na, da haka na riƙa samun har zuwa makarantun da na.
Na'am. Wato tun kuna makaranta ma ya kai za ku iya ɗauki nauyin waɗansu abubuwa na
Eh lallai kam, eh lallai tun muna ƙanana gaskiya, tun muna makarantar firamare ma ba sakandare ba. Ya zama wasu ɗawainiyoyin mu 2 bisa 3 mu ke ɗaukansu.
Na'am. Mhm. Na'am. To masha Allah, kenan zai zamanto kamar darasi ga matasa su ma dai ya kamata a raba ƙafa, a yi karatu kuma a ɗan samu aikin yi.
Sauran na baya ba. Eh gaskiya wannan ne kuma ya bani dama ma musamman lokacin muna firamare aji ɗaya zuwa uku da yake garin bakin boda ne.
Na'am. Mhm.
In ka ga wani yaro mai keke a lokacin to sai ɗan ko custom ko immigration. To amma sai zama ko lokacin ana iya duka keke bai kai Sile ma 5 ba ko naira 1 lokacin.
Masha Allah. A tun a wancan lokacin kenan.
Eh, amma gaskiya ni ke tara kuɗi na in sau. Duk lokacin da sabon yayin keke ya zo, sai in tara kuɗi na in sau. Yasa wasu sai ganin sai su tunda ni kaɗai ke da keke in ba ɗayan waɗannan ba. To sai mutane na ganin kamar ko daga gidanmu ake mani. Amma alhali daga gidanmu in an yi bai wuce a cika mana 1 bisa 5 ba wani lokaci, wani lokaci kuma ni zan abin nan.
Masha Allah. Na'am. To Alhaji Adam, muna godiya sosai. Bari mu koma wajen Malam Umar. Malam Umar, kun ji daga cikin hanyoyin da wato Alhaji Adam Abdullahi ya faɗa mana wanda matashi zai bi domin ya samu aikin yi. Ban san ko akwai waɗansu kuma hanyoyi da ya kamata a faɗa mana ba domin matasa a yi amfani da wannan shawaran.
To alhamdulillah, a lalle abin da Alhaji ya faɗa gaskiya ne. Kuma mu matasanmu lalle akwai buƙatar su gyara zama ko su canja tunani. Saboda idan misali matashin baya zai samu ɗan wani kuɗi kaɗan ya dogaro da shi har ya kai matsayin da baya tsammanin zai iya kaiwa. To yanzu in ka ɗauka, kuɗi ba shi da wahalar samu a yanzu. Amma abin da zai baka mamaki, sai zama za ka iya samun matashi ya ɗauki wayar 30,000 ko sama da haka.
Ko sama da haka.
Ba amfani za ta masa ba. Ba za ta ciyar da shi gaba ba, illa iyaka sai dai ta ringa sa shi yana asara.
Ko intanet ɗin da za a sa, za ku iske a sati zai sa ₦1,000 zuwa ₦500.
Kaga asara. To ka gani? To wannan kuɗin da kamata yi ya ga me ya kamata yi da su wanda zai iya juya wannan kuɗin ya samar masa abin da zai ci ya sha ya bukatunsa, wala Allah ya taimaki wani. So kaga idan ka ɗauka sai ga cewa to misali ko in ce a'a, wayo ne ko dabara ne ba su da shi ko kuma a girman kai ne. Sannan na biyu, matasanmu suna da rena sana'a. Za ka samu a misali abin da shi arziki na Allah ne. Kuma baka san ta inda za ka, baka san abin da za ka iya samun sa ba. Abin da za ka iya kamawa kaɗan ne. To amma in dai ka doge, tunda shi dama abin da ake buƙata da mutum shine in ya fara yin abu to ya doge. In ka doge kana yi kana yi, insha Allahu Allah zai baka nasara, Allah zai taimaka maka cikin al'amarin. To amma idan ya zama cewa misali na farko, duk wanda ke cin ribar sana'a shine wanda baya rena ta. Idan ka yarda cewa sana'ar ka komun kankantar ta za ka iya samun taimakon Allah a ciki, to za ka ci gaba. Amma idan kana tunanin wannan sana'ar ba za ta iya ciyar da kai ba ko ba ta iya taimakon ka ba, to lalle komun girman sana'ar ka ba inda za ka je.
Wato Malam Umar, kun yi wata ishara mai kyau wanda ya kamata a ce kun ƙara bayani a kanta domin matasa su amfani sosai. Shine wato sanda kuka ce in mutum yana da sana'a ya ji cewa sana'an za shi iya amfanuwa da ita.
Ƙwarai kuwa.
Ya muhimmantar da sana'an.
Ƙwarai da gaske.
Na'am. Kenan kar ya zamanto ya rena.
Kar ya rena ta. Lalle, saboda idan ka ɗauka za mu iya aunawa mu gani. Idan ka ɗauki arewacin Najeriya gaba ɗaya, ba inda suka kai Kano rashin rena sana'a. Shi yasa za ka zo idan ka ga wani yana sana'a sai ka tsammanin ma ko ba shi da lafiya ne ko kuma misali taɓaɓɓe ne. Amma in ka tafi ɗan shekaru kaɗan, in ka dawo sai ka zama babban attajiri.
Tabbas haka ne. Tunda za ka ga waɗansu muna da wani abin nan tunani, za a ce ni da ɗan garinmu ne bai kamata in yi sana'a kaza ba. Na'am.
To misali zan iya ɗauka misali kamar shekaru irin 7 haka da suka wuce. Akwai wani wanda na san shi. In ya zo yana tura kura yana ƙararrawa, masu kawo kwalba, masu kawo wane ne, ya ba su ₦1, wani ya ba su minti, yana yi. To kaga idan matashi ya gani sai ga ai wannan kamar wani abu ne da kashi.
Ƙasƙanci ne, na'am.
To amma wannan mutumin da na bi shi na bi shi, a yanzu haka mutumin nan yana da gidaje. Kuma ina tsammanin kusan duk shekara sai ya kai wani aikin haji. To kaga wannan sana'a ita ta kai shi ga wannan nasara din.
Masha Allah. Na'am, muna godiya sosai Malam Umar Yunus da wannan shawara.
Insha Allah. Insha Allah.
Da fatan matasa sun ji wannan shawara kuma za su yi amfani da ita.
Insha Allah.
To insha Allahu Alhaji Adam, zan komo wajen ku. Bayan mun ji yadda matashi zai bi hanyoyin da zai samu aikin yi, to me fa'idan samun aikin yi ko kuma wani alfanu akwai a cikin aikin yi ga matashi?
Yawa, in ya riga ya samu aikin yin. Na ɗaya, kamar yadda Malam Umar ya ce, yanzu ma ya riƙe wannan aikin da muhimmanci.
Sosai.
Yauwa, ya daina jin kunya ko tsoron ko tozarci ne, ko da kuma ƙanƙantar sana'an nan.
Na'am.
Ita za ta ba shi mutunci, za ta sa ya yi suna, za ta sa a san shi da wannan abin.
Na'am.
In an zo gari ma a ce wane mai sana'a kaza.
Masha Allah.
Kaga wannan ba ƙaramin daraja ba ce ba.
Na'am. Kada a kira shi zamna gari banza.
Ka kira shi zaune gari banza.
Na'am.
Sannan kuma ya sami dole ta sana'a sai da tattali.
Na'am.
Yauwa, ba za ka ce in kana da aboki abin da yake ya samun shi ya hi naka, sai ka ce da abin da ya sai ka yi.
Na'am.
Kamar yadda Bahaushe ke cewa in ba ka da gashin wance kar ki sake ki ce sai kin kitson irin na wance.
Na'am. Tabbas haka ne.
Yauwa, sai matashi ya kamata ya riƙa tunanin me yake samu. Abin da yake samu ɗin nan, duk yanda zai yi ya san ya riƙa ajiye wani abu.
Na'am. Wato yayi tunanin wata a gaba wani abu zai iya.
Yauwa, a gaba me zai faru?
Na'am. Na'am.
Wannan sana'a tashi ma kanta me take so, kuma gaba ya za ta zama.
Mhm. Mhm.
In da yana yaro ne ya riƙa tunanin wata rana cikin sana'a zai zama babba daga cikin wannan sana'a.
Babba zai zama. Tabbas haka. Mhm.
To in ya zama kawai da abin da ya samu zai ɓatar ne, zai ɓatar ne. To zai zama radda ko wannan sana'an ta lalace, shi kenan an lalace da shi.
Na'am.
Ko kuma ya rabu da wurin.
Na'am.
Wasu abubuwa dai ko canza gari, shi kenan ya zama ba sana'a.
Mhm.
Amma in akwai wannan abun da ake ajiyewa, to shi kenan za su amfane shi sosai.
Na'am. Mhm.
Ko kuma in ya isa aure ma ba sai ya jefa ma iyayen shi nauyi ba sosai ko kuma karatu. Sai ya zama ita ajiyewa dai dole ya zama ana tattali, sai da tattali.
Mhm.
To na san wannan rashin tattalin shi ma yana jawo ma matasan mu ci baya sosai.
Na'am. Na'am.
Mutum yana sana'a yana gasa da wani wanda ya fi shi samu. To sai ka ga kullum na ɗaya ya raina ma abin da yake samu.
Na'am. Na'am. Shi tun karon farko bai ɗauki abin da ƙima ba.
Tun ta karon farko, yauwa, ya raina abin da yake samu balle ma ya iya riƙe sana'a.
Na'am.
To daga nan shi kenan sai sana'a ta zama ta lalace, mutane ma sun yanda ya watsar da ita su ma mutane su watsar da ita. Shi kenan ƙarshe sai ga abin an rasa shi gaba.
Na'am. Tunda za ku ga Alhaji wa irin matasanmu, mutum yana da shago, yana sana'an yi, misali in aikin hannu yake, mafi yawancin lokuta babu shi shagon.
Eh. Ƙwarai.
Zai liƙe je shine kallon wasa shine wannan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ko kuma rashin amana ɗin nan ita ma. Sai zama kana yaro da ubangida da sai ka ɗora ma kanka abin da ubangida ma ba zai yi ba.
Na'am. Na'am.
Na san kamar ɓangaren inyamurai sai ga su suna kiyaye irin wannan abin. Shi ya sa ma a wajen kasuwanci kaman dole a ga inyamuri kamar yayi zarra ko shi ke sama a wajen kasuwanci.
Na'am. Na'am.
Saboda yaron su yana riƙe amana wannan ubangida da wannan dukiya.
Na'am.
Amma shi mutumin Arewa za ka ga kamar yadda Bahaushe ke cewa in ka kira shi ka sa a shiga rana shi sai nemi mai da ubangidan in ka jawo shi inuwa sai nemi mai da ubangidan.
Mhm. Ya Allah. Na'am, shi sai shi ƙoƙari ya tunkuɗa mai gidan ya je.
Yauwa.
Na'am.
To wannan yana kawo cikas sosai.
Na'am.
Sai ko ya shiga ƙila ma abin da zai iya ci shi ba shi ubangidan ke ci ba.
Mhm. Na'am.
Abin da yake sawa ba shi ne ubangidan ke sawa ba.
Na'am.
Hidimomin da yake yi ba ya fi ƙarfin na ubangidan.
Wato kuna so ku ce Alhaji, shi matashi sana'an shi ya zamanto daidai ƙarhin sana'an shi, daidai laluran da zai yi.
Yauwa, daidai lallai kan daidai da.
Kar ya zama yana ci riban ₦1,000 ya zamanto ₦1,000 yake kashewa.
Yauwa, yauwa.
Na'am.
To kaga wannan ba inda za a.
Babu ci gaba sosai.
Amma in yana cin 1,000 ya yi ƙoƙari ya kashe 300, 600 an ajiye ta cikin sana'a uku kuma 300 an ajiye ta ga sana'a uku kuma an ajiye ta saboda laluran yau da gobe.
Na'am. Masha Allah. To muna godiya sosai Alhaji Adam insha Allah. Malam Yunusa, daga cikin tambayan da nan ma Alhaji nake ce mishi me fa'idan samun aikin yi ga matashi.
Na'am. Na'am.
Na'am, muna so kuma ku ba mu naku ra'ayi domin matasa da ya zamanto an samu shawarwari masu amfanarwa da yawa.
To gaskiya ne.
Na'am.
To lalle shi aikin yi ga matashi, lalle idan matashi ya samu aikin yi, na farko jan hankalin da zan yi shine riƙe amana.
Mhm. Na'am, wannan yana da gayan muhimmanci.
Ita amana ita ne take kaiwa mutum ga nasara.
Na'am.
Kuma dole shi mutum ya san kansa.
Mhm.
Duk lokacin da matashin da bai san kansa ba, to lalle zai sami shi a matsayin da baya so.
Na'am. Tabbas.
So in ka ɗauka za ka samu da yawa akwai matasan mu wanda za ka ga suna shago, wani mai hali ya ɗauke su suna hulɗa.
Mhm.
Idan wani lokaci ya kai ga a sallami matashi daga shago, idan aka tafi sai ka zo ka samu shagon matashin nan ya ƙare.
Na'am.
Saboda dalili shine zai ɗauki rayuwarsa Yake yin tafiye da abin da yake samu.
Na'am.
Ko ya nuna cewa shi ya isa ya yi kaza, ko kuma a matsayinsa shi yanzu ƙasƙanci ne a wurinsa ya yi kaza.
Na'am.
Wanda kuma shi wannan kusan ana samun sa ne mafiya yawa a wajen Hausa Fulani, bi ma'ana yaren mu kenan arewacin Najeriya.
Na'am. Na'am.
Amma duk abin da ya zama cewa misali idan kai matashi ka samu aikin yi, wala Allah sana'a ne ko aiki ne ko ƙarƙashin wani mai arziki ne ko ƙarƙashin wani mai hali ne ko kuma ƙarƙashin wani kamfani ne, to ka zama mai amana.
Na'am.
Ita amana ita ne za ta sa wanda kake ƙarƙashinsa ya ƙaunace ka kuma ya maka albarka.
Na'am.
Kuma tabbas in ya maka albarka, albarka za ta iya samun ka. Dalili shi in ka riƙe amana, to lalle ka yi gaskiya, Allah kuma zai duba lamarinka.
Na'am.
To amma idan ya zama cewa mafiya yawa za ka samu matasanmu, in ka ɗauko su sai ka rasa wannan amana a wurinsu.
Na'am. Na'am.
Wanda in ka ɗauki misali kamar abin da Alhaji Adam ya faɗa, abin da ya shafi Inyamuri.
Na'am.
Za ga Inyamuri ya koma garinsu, ya bar wa yaransa dukiyarsa, kuma zai iya zuwa ya yi wata 2, wata 3, sama da haka ma, kuma ya zo samu dukiyarsa ba tare da an ɓata masa ita ba.
Na'am. Na'am. Wato yana ma jin cewa ko yana nan abin da dai za a iya yi ne.
Ko ba Yawwa.
Na'am.
Saboda an koya masa tarbiyya, ya kuma yadda cewa lalle shi yaro ne.
Na'am.
Ya kuma yadda cewa in an koya masa to tana wannan koyawa ɗin yana da fa'ida a wurinsa.
Na'am.
Saboda haka ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa ta yarda da dukkan abin da za a faɗa masa. Yana ganin cewa in an faɗa masa kamar ana koya masa sha'anin rayuwa ne.
Na'am. Wanda kuma haka ya kamata a ce mu ma matasanmu su kasance.
Kuma haka ya kamata. Haka ya kamata ya zama. Haka ya kamata ya zama.
Na'am. Muna godiya sosai Malam Umar, insha Allah.
To insha Allah. Insha Allah.
To Alhaji Adam, insha Allah sai tambayan mu ta gaba. Menene muhimmancin aikin yi ga matashi komi ƙanƙanta shi? Na'am.
Shi aikin yi ko maƙanƙantar shi yana ɗaukaka darajar shi wannan matashi ɗin. Wato ba za a ɗauka mai zaman banza ba.
Na'am.
Sannan ba za a ana ƙirga 'yan iskan unguwa, ba za a sa shi ciki ba.
Na'am.
Sannan ko ta ɓanna aka yi ana lissafa waɗanda suka yi. Lallai inda ya tsare sana'ar shi, to za ka ji ba a sanyo shi ciki.
Na'am. Ba za a lisa tunda shi ya tashi da safe ya je wajen sana'an shi.
Yau ya je wajen aikin shi.
Na'am.
Lokacin da ake waccan ɓannai shi yana wajen sana'ar shi. Yau to wannan ka ga aƙalla da ita sana'a kuma ƙanƙanta ta ba ƙaramar kariya ba ce ba gare shi shi matashi.
Na'am. Sosai. Na'am.
Sannan kuma su matasanmu da yawa abin da ba su ganowa shine irin yadda duniya ke tafiya yanzu. Wani lokaci ne muke ba na dogara da iyayenka ko wani wanka ko wani abin da ba ka yi ƙoƙari ka gini kanka ne, ka zama kana dogara da kanka.
Na'am. Na'am.
Yauwa, ko babanka ne zai fi jin daɗi a ce ya taimaka ma ka yi wani abu ne, ba kawai ka yi kwance ba shi ya yi ma.
Na'am.
Ko da ma jari ne a ce ka zo ka ce baba ina da kaza a taimaka mana in yi kaza ko in sayi kaza, to wannan uban ya yi jin daɗi, ya yi murna.
Zai ji cewa lalle hankalin ɗan nashi yanzu ya fara zuwa.
Eh, to yauwa, to haka ya kamata a ce matasan mu su abin nan.
Na'am.
Sannan kuma misali kamar mu a Najeriya ta Arewa sai su mance da dasisar da ke akwai, kamar yadda ke cewa tun wajen kafa ƙasai.
Na'am.
Saboda za ka ga ilimin da aka ba ɗan Arewa ba shi ne aka ba ɗan kudu ba.
An bambanta.
An bambanta shi. Ɗan Arewa ko da lokacin ya ɗan ƙi karatun ne, sai mahi yawanci lokacin sai aka gina shi kamar yadda na ce cewa in yi karatu dole aiki zai yi. Shi kuma ɗan kudu kawai an ba shi ilimin ne.
Na'am. Na'am.
To saboda haka sai ka ga na san wannan ma kamar wata rana na je Ado Ekiti, to kan hanya sai mun zo wani ƙauye sai muka yi faci.
Na'am.
Sai muka taka ƙusa sai muka je wajen makaneza.
Na'am.
Sai ga yaron makaneza ɗin sai aka ce dole sai mun sai tub in muna so kafin mu ida shiga babban birnin jihar.
Na'am.
To shikenan sai shi yaron ya ce yana da wani tub tun daga dare ya yi. Mu zo mu sai. To na yi mamaki kuɗin da na sai wannan tub ɗin, sai yaron ya zo yake cewa da Allah in bashi wannan kuɗin kafin a saka. San ƙa'idan aiki sai an gama sannan in biya. To sai ce da Allah in taimake shi har yana ya duƙa har yana afa mun abin nan.
Na'am.
Wai in bashi 1,500 ne ma a lokacin na saye shi. To sai ce da Allah in bashi.
Na'am.
Na ce mene ne? Sai ya hiddo mana kuɗi lokacin wajen 15,000.
Na'am.
Sai ya ce mani karatu ne yake yi wajen kwana 10 Masters yake yi kuma.
Allah.
Wai kuɗin registration ne yake so ya biya 17,500, amma yanzu ya iya haɗa 16, 15. Yanzu wannan 1,500
Ɗaya da ɗari biyar ɗin da kuka saye.
Eh, in yi sauri in bashi, yau yau ake rufe registration ɗin nan.
Bawan Allah.
Sai na ce, wani irin karatu? To shine ne na ce mani, na ce sakandare kake kuma? Sai ce a'a, ai ya ma gama university ɗin Ile Ife. Sai na ce, to kai yanzu na haka university? Na ce yanzu ma masters yake. Shi to babanka ya aka kuma yanzu kake wannan, kake yaron mai faci?
Mai faci.
Kai ba ma kake mai faci ma, kai yaro ne. Ya ce mana lallai shi tun yana sakandare ma nan ya yi ta da wannan facin da sauransu.
To masha
Za ka wani amma da ya gaya mani sai na ji daɗi, na ka 1,500 da bashi, kuma na ƙara mai 1,000, ya zama can kuɗin shi sun zama 17,500.
Masha Allah, har kuɗin hawan mota ya samu.
Yauwa, Kuɗin mota ya samu.
To masha Allah, Allah ta'ala.
Kaga wannan in ka haɗa, inda za ka zo kamar wajen mu, a ce ka samu wanda ke da masters na boko Yana faci, kuma yaron mai faci ne.
yana fati. Nadir jiddan.
Gaskiya akwai wuya.
Yana da wuya.
Yana da wuya. To kaga da matasan mu za su dage. So yanzu wannan yau abin da mun ce wannan mutuna.
Na'am, da yake ana ɗaga mana hannu, lokacin tafiya hutu yayi, insha Allah.
lokaci yayi ko? To shikenan.
Ban san ba, in dai muka dawo sai ku ɗora mana daga.
To, sai a ɗora, To.
To masha Allah, Malam Umar, insha Allah za mu je hutu, in muka dawo sai mu.
To, insha
To masha Allah, masu kallon mu, da fatan dai ana tare da mu a cikin wannan shirin namu na musamman, kamar yadda da gaya muku, wanda shirin ne da yake magana akan muhimmancin aikin yi ga matashi ko kuma muhimmancin sana'a. Da fatan za a kasance. To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa tare da ku a cikin wannan shiri. Idan ba a manta ba, kamar yadda na gabatar a farkon shiri, shiri ne na musamman wanda muke tattaunawa tare da manyan bakinmu akan muhimmancin aikin yi ga matashi. Alhaji Adam, ɗazu kuna ba mu labarin shi wannan matashin da ya kai mustawa na master, amma kuma gashi yana aikin yaron mai faci.
Yaron mai faci.
Na'am.
Yau to wata rana bayan kamar shekara 10 da wannan abin, da na sake zuwa, sai na je na aka tsaya, sai na tambayi, na ce ina yaron nan kaza kaza. Sai aka ce a yanzu ya zama dan majalisa. Majalisa mata tarayya ta wannan ƙauyen.
Masha Allah. Allah.
To kaga wannan irin ba ƙaramin darasi ba ne ba matashi. Yanzu da bai yi wannan ba, kila da za a sami shi ya zama ɗan iskan gari ne, ko kuma da ya sa girman kai ko dan ƙin yin wannan sana'a ƙarama. Da bai kai wannan matsayin ba. Amma yanzu wannan karama da sana'a da ya tsare karama, sai ta zama ita ce ta ja shi har irin ma yanzu ya kai matsayin da in duniya ma ake nema, gashi shi ya samu.
Shi ya samu duniyan kuma ya samu ma babban matsayi. Na'am.
Gaskiya ne. To matasan mu, sabanin su matasan mu na arewa. Su da yawa, kamar yadda nace, yanzu da wuya ka samu mai karatun masters. Ya zo yana yin irin wannan ya zama shi ke faci ma, ba ma ya zama yaro mai faci ba.
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Za ka ga shi ya koma jiran shi kai sai gwamnati ta ɗauko aiki.
Yau sai gwamnati ta bashi.
Na'am.
Ya sai dai yunwa na cin shi, sai dai ya hauce haucen ƙarya kawai da barazana.
Za ka ji har wani istilahi gare su, 110. Za a ci abinci sau ɗaya da rana, da maraice a yi abin da sai a ɗan yi maneji.
Da rana. To gaji.
Wannan kuma kaga duk rashin aiki.
Duk rashin Ne, duk rashin aikin yi.
To muna godiya sosai, Alhaji Adam Abdullah. Insha Allah sai Alhaji Umar Yunus, kun ji tambayan da nan ma wato Alhaji Adam, muhimmancin aikin yi ga matashi komi zaman shi kankane, wanda kun ji nashi misali da ya kawo. Ban san me za a ƙara ma masu kallon mu ba.
To alhamdulillah, lallai tabbas abin yi ga matashi yana da matuƙan fa'ida da kuma amfani. Kuma shi yake raba, shi aikin yi shi yake raba mutumin kirki da mutumin banza. Saboda shi misali za ka samu duk matashin da ya rungumi sana'arsa, ko da mai komun ƙanƙantarta, to zai taimaka masa. Misali, akwai wani mutum da na sani wanda ya zo shi aka bar shi da hali, sai yake cewa an taimaka a karɓa masa mashin haka zai ɗan ke yin acaɓa, saboda shi yana karatu amma baya son zama haka. To sai na masa hanya haka aka ba shi mashin ɗin. Yanayi yanayi yanayi, zuwa wani lokaci sai zama shi ma sai ya samu sakan ɗin nasa ya siya.
Masha Allah.
To ni dai asalin da na yi, wannan mutum ya zama har mota ya mallaka.
To kun ga kuma rashin rena aikin yi ne yasa.
Ya koma yana janta. To kaga rashin rena abin da ya kawo ga wannan. Kuma alhamdulillah, kusan a yanzu Ko da su matasan namu a ɓangarancin arewacin Najeriya, wato tunani ya ɗan canza musu. Saboda yanayi na halin da aka samu kai na matsi da yake ciki. Ya zama cewa da yawa wasu matasan wanda za ka samu mutum ya yi karatun, ya ɗan yi nisa ma a karatun, amma za ka zo ka same shi yana ɗan runguman sana'a ko ya take ana yi ɗin. Lallai yanzu gaskiya akwai dan ana samun canji a saɓanin baya da ya wuce. Saboda misali yanzu rayuwa ta ɗan yi ɗan tsanani. Za ka iya samu wanda yake wa al'umma hidima, sai ka samu shi ma yanzu an waye gari ba shi da shi.
Na'am, saboda yanayin da
Saboda yanayin da aka samu kai a ciki. To wannan ya farkar da matasanmu masu hankali, wanda za ka samu wanda suke da hankali da hange kenan. Za ga mutum ya kama sana'a ko ya take yana ta bugawa. To amma ni kiran da nake ga su matasanmu shine, ko mun ƙanƙanta sana'a ɗin, lallai a bata muhimmanci.
Sosai.
Kuma lallai shi amanan nan A sa ta gaba.
a sa ta gaba.
Saboda idan misali za ka zama kana da ka iya sana'ar ko kuma ka samu ɗan abin yi, wala Allah baka da shi. Ta iya yiwa akwai wanda yake da rufin asiri a nan anguwanku ko kuma wanda ka sani. To in ka je ka koka masa, ta iya yiwa ya ɗan samu ɗan wani abu ya baka. To in ya baka, to kai kuma ka tashi da niyyar cewa za ka je ka yi ƙoƙari ka ga cewa wannan abin lalle bai ƙare ba sai da ya ƙaru, An ci gaba.
An ci gaba. Kar ya zamanto irin wada mutane ana ba shi naira 100,000, abinda zai fara tunani sai na sai babban waya, sai na sai takalmi masu yan yayi.
Yawwa, kar ya zama To wannan a cire shi. Lalle mutum in ma waya ke so, sai waya ta ƙaramin kuɗi ta uzuri, ko ba haka ba? Kuma ana juyawa, ana lissafi, shin gaba nake ci ko baya nake ci? Matsayina kai ne kaza ko bai kai ba?
Wato mutum shi san shi cewa dai a farko shi wane ne.
Yauwa, ya san cewa shi wane ne. Saboda idan ka san kanka, to za ka ga cewa lalle matsayinka kai kaza ko matsayinka bai kai kaza ba.
Tabbas haka ne.
Kamar abin da nake ɗauka da yake tabbas ni na yi kasuwa ne sosai. Kuma na san ɗan kasuwa. Yanzu idan daga aka ce maka wannan ɗan kasuwa ne, idan ka ga ɗan kasuwa yana sa suturu masu ɗan tsada, yana waye, yana waye, to tabbas ya tara jari fiye da yadda kake tsammani.
yana hawan manyan motoci, Sosan gaske.
Saboda idan ka ɗauka kusan ba wanda yake ɗan kasuwa tattali.
Sosan gaske.
Duk mutumin da zai mai da naira 1,000 ta koma 100,000, yana juya ta a hankali.
Ya san ciwon kanshi.
To ya san ciwon kansa kuma ya san me ya nema.
Tabbas haka ne.
To saboda haka kaga wannan shine abin da ake da buƙata.
To masha Allah, muna godiya Alhaji Umar, Allah ya saka da alkhairi. To ai Alhaji Adam, zan komo wajen ku, tunda dai mun san kowane al'amari akwai dalilan da yake kawo shi. Na'am, ba za mu ga wani al'amari gashi nan ya faru ba wani dalili ba. To wani irin matsaloli ne suke kawo matsala a aikin yi, mutum ya zamanto bai samu aikin yi ba? Na'am.
To matsalolin da ke kawo rashin aiki, kamar yadda muke magana ɗazu cewa na ɗaya akwai renawa ɗin.
Na'am, ya zan an bashi aiki ya rena.
Ya rena ko wani zai je ya samu ya rena wannan. Yawa. To sannan kuma na biyu, kamar yadda ce su mahiyawanci shi matashin da ya kamata ya san halin da ake ciki yanzu, tunda wajen lalata matasan za ga waɗansu manyan muna da hannu ciki.
Ya Allah.
Alal misali, kamar yanzu misali lokacin kamfen ne a Najeriya, za ga wani babban mutum ya tara kuɗi, ya kawo matasa, ya sawo ƙwayoyi yana ba su. Yawa, su ɗauki gorori suna bin shi, suna mai ihu, ana ta bagi da wanda bai so ko da wanda ya kaza. To kaga irin wannan daidai lokacin shi ɗan shi na wata ƙasa ma waje yana karatu.
Yana karatu, na'am.
Kai kuma nan ya haukata ka, in yau ya baka 20,000, 10,000, 5,000, yana gama amfani da kai. Wata rana ko 2,000 ba zai baka ba. Ba ka ƙara ganin shi.
Tabbas haka ne. Na'am. To bayan kuma mutum ya samu kanshi a cikin wannan hala, zaka iske ba kuma mai bashi ma sana'a.
Ba kuma mai bashi. Kuma jikin shi saboda wannan shaye-shayen da wuya ya iya zowa ya zauna wani wuri wanda zai yi ladabi, ya zama ya samu aikin ya riƙe shi. Za ga mafi yawanci kawai wannan an lalata rayuwar shi.
Ya Allah.
Kullum daga shaye-shayen nan sai dai ko a koma sace-sace da dai sauran wasu miyagun ayyuka. To ya kamata shi matashin yanzu farkon tunanin shi ya fara gane waye ma masoyin shi, wane ne maƙiyin shi.
Sosai.
A ga irin waɗancan manyan masu wannan abun ko me za su baka. Dan lokacin suna musamman in ba zaɓe ya kusa, In suka zo za su nuna matasan son ka suke yi, abubuwa dai na jawo hankalin mutum. Da ba da kuɗi ne, ba da sutura, ba da babura, sayan motoci duk za a yi ma.
Na'am. Za a sai musu babura, za a sai Na'am.
Amma abin da tunanin da za ka yi, wannan abin wani ruɗu ne.
Na'am.
Sannan kuma ya kamata ne a ce ya jawo ɗan shi ya zama shi ke gabanku.
Tabbas, da aikin ƙwarai ne da ɗan shi zai sa a gaba.
Da aikin ƙwarai ne da ɗan shi zai sa gaba. To amma kamar yadda nace, mafi yawanci ɗiyansu na manyan makarantu, wasu ma ɗiyansu na waje, amma wannan ɗiyan 'ya'yan talakawa su ne za a zo a lalata musu ƙwaƙwalwa, a lalata musu raina gidajensu, kuma ƙarshe a watsar da su.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gama buƙata sai a watsar da su.
Na'am. Mhm.
To ire-iren waɗannan gaskiya duk garin da ka je mafi yawanci in ana neman 'yan iskan gari mafi yawanci su ne.
Na'am.
Wani ka ji ƙauraye ma irin masu dira su kashe mutum ko daga ɗan motsi kaɗan ka ji an samu wani wuƙa, sai ga duk mafi yawanci tarbiyyar waɗannan ce waɗanda manyan nan suka lalata. Da aƙalla dai kamar su ne matsalar kusan manyan biranen mu da ƙauyukan mu yanzu.
Na'am. Na'am. Tunda ai Alhaji, kamar yadda kuka yi ishara, duk mutumin da ya zamanto bai da tarbiyya to zai wuya ya san ya samu aikin yi.
Gaskiya haka.
Tunda ko sana'a aka bashi zai lalata ne.
Zai lalata.
Na'am.
Zai lalata.
Tabbas haka ne. Muna godiya sosai Alhaji Adam da wannan shawara. To Alhaji Umar, sai tambayan da dai nan ma Alhaji ina so ku ɗan ƙara mana haske a kai, wato daga cikin matsalolin da suke kawo rashin aikin yi ga matashi.
Na'am.
Na'am.
To lalle matsalolin shine kamar magana da shi Alhaji ya faɗa.
Mhm.
Cewa lalle farko dai kamar rena sana'a ɗin.
Na'am.
Saboda misali wannan wani abu ne ƙarami wanda za ka zo, wato aƙalla wani abu ne kaɗan a hannunka wanda za ka zo kana juya shi, can kuma ana ruɗar ka da misali an baka kaza, an baka kaza, a ƙarshe kuma shi wannan zai lalata rayuwarka ne.
Na'am.
Amma shi wancan kaɗan ɗin idan kai haƙuri da shi, na farko kai ne abin, wannan abin shi ne kai, kai ne shi.
Tabbas. Na'am.
Kuma shi ne zai ainihin wato tarbiyyantar da kai, da kuma wannan abin ne za ka ginu, da kuma wannan abin ne za ka koyi tarbiyya da ladabi da sauransu.
Mhm. Na'am. Mhm.
Kuma wannan abin shi ne zai sa ka zama mutumin kirki.
Mhm.
Kuma wannan abin shi zai sa ka a cikin al'umma idan ana faɗan mutanen kirki, wannan abin da karke kake yi, in za a faɗi mutanen kirki kana ciki.
Na'am. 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 Na'am.
Idan za a faɗi masu aikin yi kana ciki. Idan an zo anguwa ana neman mutanen ƙwarai kana ciki.
Tabbas haka ne. Tabbas haka ne.
Sakamakon wancan da za a baka wanda ba zai kai ka ga nasara ba. Kawai wani abu ne wanda za a baka lokaci guda ka je ka kashe shi, ko da ma baka sha ƙwaya ba, to amma an ɓata maka rayuwarka.
Na'am.
Ƙaddara ma wace baka sha ƙwaya ba, to an ɓata maka rayuwarka.
Na'am. Wato abin da ya kamata a ce an koya ma mutum ya tsayu da kanshi ne.
Ya tsaye da kansa.
A bashi, a koya mai kamun kifi ba a bashi kifin ba.
Yauwa, ba a bashi kifi ba.
Na'am.
Saboda haka koyan abu a tsaya a kansa shine ga nasara. Saboda haka su matasan mu lalle su tsaya da ƙafarsu, lalle mutum ya samu abin yi ko ya yake kuma kar ya rena shi.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Lalle a ci gaba da addu'a kuma a riƙe amana, kuma duk wanda za a yi hulɗa da shi a yi hulɗa ya zama an yi gaskiya a ciki.
Ya zama an yi gaskiya.
To za a kai ga abin da ake so in sha Allah.
Na'am. Tabbas haka ne.
Yes.
Muna godiya sosai Alhaji Umar Yunus, wato Alhaji Adam Abdullah. Sai tambaya na gaba, wace irin rawa rashin aikin yi yake takawa wajen gurɓata tarbiyyar matashi?
Lallai rashin aikin yi yana taka rawa sosai wajen lalata tarbiyyar matashi.
Na'am. Na'am.
Saboda duk wani mutumin da ya fito da wata mugun manufa ko wani mugun abu ne, in ya zo waɗannan waɗanda ba su da aikin yi ɗin, yauwa su ne zai nema.
Su zai nema. Na'am.
Saboda dama suna zaune yunwa cike ma ta ishe su ga buƙatu kala kala.
Na'am. Na'am.
Saboda haka in aka bashi, in dai za a bashi kuɗi ko mene ne zai iya je yayi.
Komai zai iya yi.
To ka ga wannan sai ya zama sanadin lalacewar shi, lalacewar unguwarsu, lalacewar garinsu.
Ya Allah. Ya Allah.
Yauwa, sosai an amfani da shi a cuci mutanensu.
Na'am.
Saboda in wata tarzoma ce da an yi amfani da shi nan da nan sai ya biya buƙatu.
Na'am.
Amma da Allah ya sa kamar yadda nake cewa su matasan nan za su riƙa kallo na ɗaya dai musamman komawa ga addini. Don shi addini yana da rawar da yake takawa sosai cikin tafiyar da rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Kuma addini yauwa a bashi fasarar shi irin ta addini.
Wato shi addini ai bai ma yarda da zaman banza ba. Na'am.
Yauwa in mutum zai lura kaman da can 'yan shekarun baya in ka je gari, saboda lokacin irin tarbiyyar da iyaye suka samu kamar tun lokacin irin sauran Gugguɓin tarbiyya irin su Shehu Ɗan Fodiyo suka ba da.
Mhm. Na'am.
To sai ka ga in ka je gari da wuya ka samu mai zaman banza.
Na'am.
Musamman inda muna ce da an yi, za ka kowa ya tattari yaran shi ya je gona.
Ya je gona. Na'am.
Sannan ka zo garin kuma akwai waɗancan su maƙera ne, saboda haka ba su rena ƙirarsu ba, ba su rena sana'arsu ba, sun riƙe.
Sosan gaske.
Waɗancan kuma unguwa masu jima, waɗansu kuma ɗinki.
Sosan gaske.
Saboda haka kowane gida da sana'ar shi kuma yana ji da ita.
Na'am.
In malanta ce ya riƙe, in sarauta ce ya riƙe, kowa ya riƙe irin sana'ar da yake. Saboda haka da wuya ka zo cikin gari ka samu mai zaman banza.
Na'am.
Kamar da zamani ya zo ya kawo wannan gurɓacewa waɗannan abubuwa kamar da muka yi magana a ɗazu nan, na kowa ya ce sai ya ji daɗi.
Na'am. Na'am.
Matsayin da kake ka tsallake shi ka ce sai ka tadda na wani wanda ya hi ka samu, ko kuma ƙila ma ubangidanka ne. To ire-irensu ne suka harhaɗu sai suka zama sun wargaza waccan tarbiyya da muke da ita. Duk waɗancan sana'o'i da na faɗi, sai mutum ɗan yaron wannan gidan yanzu shi ƙyama ma yake a ce mashi ɗan gidan maƙeri ne ko ɗan ya rena, ya rena.
Na'am. Na'am. Saboda ya rena sana'a. Na'am.
Alhali iyayen shi da ita suka riƙe, da ita suka auri ma uwar shi, da ita suka yi mashi suna, da ita suka mai komi. Amma shi yanzu ya rena wannan.
Na'am.
Ya shiga wadda yake son kuma ba ta samu ba.
Ba ta samu ba. So yake dole sai ya samu ofis. Akwai sanyi a ciki, akwai motan hawa.
Yauwa, da AC da mota AC yauwa.
Na'am.
To wannan sai ya ja gaskiya ya ƙara ruruta lalacewa matasanmu.
Sosan gaske. Na'am.
Saboda haka matasanmu da aka san su mutane ne masu ƙwazo, mutane ne masu mutunci, mutane ne masu kamewa kai. To yanzu komi in matan ne imagine za ga 'yan yaran da a wani lokacin bai kamata ma su bar gidansu ba, amma suka yi an ce sun shiga yawon banza.
Ya Allah.
To duk da irin waɗannan abubuwa ne wanda kuma ya shahi maza da mata. Amma yanzu sai ka ji hatta shaye-shaye nan sai ka ji har da 'yan mata har da mata cikin yin shaye-shaye da harkar yin banga da harkar abubuwa dai ga su nan.
Na'am. Har da banga mata sun fara shiga.
Har da banga mata suna yi ƙwarai kuwa.
Na'am. Wanda duk abin da ya kawo wannan dai cikin matsalolin rashin aikin yi shi yasa.
Ƙwarai. Rashin aikin yi. Gaskiya ne.
Na'am.
Su ita daga ɓangaren hukuma waɗanda muke da su yanzu gaskiya ko ta inda da wani abu yana cewa su ba tunaninsu na su taimake ka kai matashi suke ba.
Na'am. Na'am.
Kamar misali da mara arziki kaga wasu su ma nema suke su ruguza ka. To kaga kai ne ya kamata ka ma kanka ƙiyamun laili, ka nemi abin yin ka, ka san amfanin da za ka yi ma kanka nan gaba, ka san fatar da kake da su.
Na'am. Na'am.
Ya zama abin da kake so ka tun daga dai kana ƙaramin nan, wani rayuwa taka ƙarama ita ce mafi muhimmanci cikin rayuwarka.
Na'am. Na'am. Wanda muna ganin ƙasashen da suka ci gaba, Alhaji, za ka ga sun fi kulawa da ɓangaren matasa saboda sun san cewa matasan su ne goben wannan al'umma tasu.
Yauwa, to mu kuma kaga saɓanin tamu, mu namu matasan suke ɓatawa.
Na'am. Na'am.
In karatu ne shi ƙila kyauta ma ya karatu shi.
Sosai.
Har kuɗin mota sai an bashi, sai an bashi abinci, sai an bashi wurin kwanci.
So, za a cika mai kowane irin abu da rayuwar shi yake buƙata.
Eh, amma shi yanzu ya kai kuma ya hana na wasu.
Na'am.
Ya hana 'ya'yan baya da suka zo bayan shi. To kaga daidai lokacin da muka faɗa irin wannan kai dogara gare su ma ka ce sai sun maka wani abu.
Na'am.
Lalle kana yaudarar kanka ne.
Ya kamata matashi ya yi ƙoƙari ya tsayu da kanshi sosai.
Lalle tsaye da kanshi ƙwarai kuwa.
Na'am Alhaji, muna godiya sosai. Insha Allahu Alhaji Umar, zan dawo wajen ku game da tambayar da nan ma Alhaji, sai ku ɗan ƙara mana naku bayani akan daga cikin rawan da rashin aikin yake takawa wajen gurɓace tarbiyyar matasa. Na'am.
Na'am. To alhamdulillah. A misali lalle tabbas lalle matasa za su iya gurɓacewa lama budda inda babu sana'a ɗin.
Tabbas.
Kuma kamar abin da Alhaji ya faɗa cewa misali za ka samu shekarun baya da suka wuce.
Na'am.
Za ka samu misali mutum ya tara 'yansa ya tafi da su gona ko kuma nan misali nan gidan a ce gidan maƙera ne.
Sosan gaske. Na'am.
To wasu za ga ko ina da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya za ka samu duka haka ne.
Na'am. Wanda hatta kai ma ana cewa wannan yaro a kai shi gona a koya mishi noma.
Yauwa, to duka haka ne.
Na'am.
To amma za ka samu wato advantage ɗin shine misali kamar mu a nan ɓangaren mu na matasan mu sai aka samu akasi.
Na'am.
Misali in ka ɗauka kamar abin da ya shafi kudancin ƙasa, za ka samu idan mutum ne gidansu maƙera ne, to idan ya taso yana wannan, ana wannan ƙirar shi kuma wala Allah yana karatun sa yana ɗan yin aiki.
Na'am. Na'am.
Lokacin da ya samu ci gaba to ƙoƙari yake mai da gidansu in maƙera ne to ya za a mai da abin A yi canza shi ya zama na zamani.
Ya zama na zamani, na'am.
Ka gane ko? Idan misali gidanku wani abu ake, to ya za ka yi ka mai da shi na zamani bisa karatun da ka yi da kuma sana'o'in da kake, sana'ar da ka ɗan yi dafawa kanka har ka taso. To amma mu wurin mu sai zama cewa saboda yanayi kamar na girman kai, sai mutum kaga cewa na ga cewa wannan wani abu ne na kaskanci.
Bai so ma a danganta shi da sana'ar gidansu.
Ba so a danganta da sana'ar gidansu. Wanda kuma lalle inda zai mai da hankali akan wannan din, to lalle aka mai da shi, aka misali aka mai da shi na zamani, to za a iya kaiwa ga nasara. Tunda za ka samu mafiya yawa duk inda suka ci gaba da irin wannan abun, juya abin da yake na da ne a mai da shi na zamani, da haka aka ci gaba. Kuma idan wani zai baka sha'awa, idan ya ƙoƙarin ya mai da gidansu an samu wannan, an mai da shi misali an juya abin ya zama na zamani, sai ga wani ya tsallako ya sa taimakonsa a ciki, wanda kuma shi ma zai iya amfana da
Wato sai mutum ya nuna shina so shi sannan ya samu mai kama mai.
sannan ya samu mataimaka.
Na'am, muna godiya sosai Alhaji Umar.
Insha Allah.
Insha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi,
To Alhaji Adam, da yake ana ta ɗaga mana hannu, lokaci yana hararen mu. Ban san me za ku ce game da shi wannan gidan TV na Alwilaya ba, wani irin gudunmawa yake ba al'umma a wannan zamani da muka sami kanmu? Na'am, ko kuma wani ci gaba ya kawo?
Eh, gaskiya shi wannan gidan talabijin na Alwilaya mai albarka, a halin da ake ciki ta yanzu, musamman inda yaren Hausa ya kai, ba ƙasar Najeriya kawai ba, gaskiya wannan ya ƙara zaburantar da mutane, ya ƙara wayan masa da kai, sannan kuma da addinance da duniyarsu.
Masha Allah.
Ya yi ƙoƙari don za ka yi mamakin yadda ba ka tsammani yana kallon wannan abin, to sai ka ji wata magana ta fito bakin shi da ka ce mai ina ya ji, ko da dai musamman a addini ne, ka san irin ra'ayin da yake, bai taɓa jin irin wannan abun ba. Amma sai ka ji ya zo ya ce shi ga inda ya ji wannan abu, sai ya ambaci Alwilaya. Saboda haka dai yanzu ba ƙaramin tasiri take ba wannan, kuma gidan manya, gidan mutane dai kala-kala masu saɓanin ra'ayoyi da yawa, sai kuma abin musamman irin hujjojin da suke badawa.
Masha Allah.
To wannan hujjojin yana tasiri gaskiya ga masu sauraron su da masu sauraron wannan Alwilaya.
Kenan ana iya cewa ta ɗan kusanto da tunanin mutane da suke da ra'ayi mabambanta.
Gaskiya kam, gaskiya kam, kuma ta ɗan rage musamman da wasu abinda suke ji malaman suna faɗi kan mazhabin Ahlul Baiti To alaihi salam, to sun ɗauka haka ne, saboda in kai ka zo kana gaya masu sai su ɗauka ƙirƙiro abin ka, dama an ce masa haka.
Alaihi musallam.
Amma yanzu inda zai ɗauki minti 20 ko 15 yana sauraron Alwilaya, ko matar shi tana saurare, to sai ka ji ya zo ya ce ashe abin da kuke faɗin nan gaskiya ne.
Masha Allah.
Ashe akalla da ya sa ma wasu waɗanda suka riƙe da ra'ayoyin da ba daidai ba shakku abin da suke yi.
akan abin da suke
Sannan kuma ya ƙara gaskata cewa lallai akwai wani abu da aka ɓoye.
Aka ɓoye ma al'umma.
Aka ɓoye ma al'umma, ba a san su sani, sai yanzu yake ganowa. Sannan kuma ya ƙara sa mutane suna gane cewa lallai mutanen da suka kawo addini a wajenmu, to kila masu irin wannan fahimtar ne. Da bayan ba su nan ne Aka canza, aka kawo wannan abin.
To, masha Abin ya canza. To muna godiya sosai Alhaji Adam Abdallah, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Umar Yunus, ban san me za ku ce game da gidan wannan TV na Alwilaya TV Hausa ba, irin gudunmuwan da ya ba al'umman da suke jin Hausa.
Na'am.
Na'am.
To alhamdulillah, lallai wannan gidan talabijin mai albarka, Allah ta'ala ya tabbatar mana da shi. Lallai ya ba da gudunmawa da gasken gaske. So dan ina ganin cewa idan zan iya faɗan abubuwa akan abin da ya shafi Alwilaya nan, lallai za mu iya kaiwa har gari ya waye. Na Na alkhairin da ya kawo.
Masha Allah. To masha
Dan ni na san cewa akwai wani gida haka, wani shago ne haka, to mutumin haka yana kunna Alwilaya. To lalle in baya nan ma ana zuwa a zauna a jira shi.
Masha
Kuma ba wai mutane da masu ra'ayoyi daban-daban.
Saboda muhimmancin
Saboda muhimmancinsa. Kuma inda za ka samu mutane suna tattaunawa, sai ka ji suna tattaunawa akan kaji Alwilaya kuwa, sun ce kaza, sun ce kaza, a littafi kaza, a littafi kaza.
Masha
To lalle ya canza tunanin mutane. Kuma lalle wanda da yawan mutane da suke ganin cewa ita Alwilaya, kamar yadda wasu ke cewa misali kamar ta keɓanci da
Mabiya makarantar Ahlul
mabiya Ahlul Baiti. To lalle sai mutum ya gane cewa lalle ba haka, kowane ɓangare Tana yi.
Ana yi.
Kuma tana koyar da al'umma sanin Allah, tana koyar da al'umma suwaye iyalan gidan Annabi. Sannan a ita kanta duniya din tana nuna, tana wayar da kan al'umma na sanin san kansu da kuma inda suke raye.
Muna godiya sosai. To masha Allah, Alhaji Yunusa, muna godiya sosai.
Insha Allah.
Kasantuwar kun ce jawabin yana da yawa kuma lokaci ya yi halin shi.
Lallai kuwa.
Muna fatan Allah Ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi kuma ya kai mana ku gida lafiya.
Allahumma.
Kuma Allah ya kaddarci haɗuwar mu wani lokaci a cikin wani shiri na musamman. Insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, na muka kawo ƙarshen wannan shiri mai take a muhimmancin aikin yi. A madadin manyan bakinmu Alhaji Adam Abdullahi da kuma
Adamu Magaman Jibiya.
Umar Yunusa.
Malam Malam Yunusa, Malam Umar Yunusa Mustapha Garba yake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Umar Yunusa.